Buƙata ta kama shirye yake, kuma wasu abubuwan da suka faru ba kuskure da adam ma yana neman da a mashi afuwa. A cewar ƙungiyar kokowar gargajiyar, tana kira ga al'ummar Tawa masu sha'awar kokowar gargajiya da su yi afuwa su mai da kuma su zuri tare shiga kokowa.
Sunana Alhaji Adahi, ni a vice president. Ina kira ga jama'a ta jihar Tawa gaba ɗaya, duk inda suke, a yayi manura. Abubuwan da ya yi ba bisa ga kai ne na yi su ba. Kenan an tambaye mu mu kama, mun kama. Duk inda suke da diaspora ina na a yayi mai. Saboda ni, saboda kun san harkar kokowa akwai yasin, akwai komi. Don ka tana hawan mutum kai ta bugun munna wannan da bai kamata ba kai. Sai da baya ka gane. To ya gane abubuwan ba haka da suka ta yi ba, da haka kokowa Allah ya kashi irin kokowa kuma mutane sun karɓai ayyana. Ya wada ma mutane babu inda zai kokowa in ba Tawa ba. Kamar mutane suna shi ta shi ta shi ta shi ta ya ce a ko yau aka san shi kokowa ta kubke ga a kirawo shi. To shi yadda mina federation da kanta ta ce wannan da takobi bai kokowa. Sai dai shi ta tare ni.
Da ƙa'ida.
Mu dai da sunan lig mun yayi. Eh, abinda ai yayi kuma muna kira ga al'ummar Tawa gaba ɗaya a yayi mai. Dan mi? Dan ni ya ga wannan kokowa da yake mini, wallahi Alhaji Ada yayi aiki a sunna. Na ga shi gaban gwamna. To ya sai ta ci mutum babu abubuwan da bai aikata. Kenan da baya shi da kai ne ya gane kuri ne. Muna kira ga mai damisa duk inda shi a cikin wata mota ta Nura don Allah ba da ta. In ba a samu mota ba, a taimaka mai da wani abu don mutane su san ba komi, mai damisa ya yayi. President na federation da kai ne ya ce mini, Alhaji Ada, na ga mai damisa ko mai damisa ya yayi, ce zai bada. Muna kira ga mutanen Nigeria waɗanda suka ba wa Nura Makka su taimaka. Abdulrabu zai zuwa bisa gare su a bada makkantar saboda ya kyauta kyauta ta. An yi kyauta lalle ya yi gauga da ya tafi, amma a yayi mai haccin mun tambaya mutane su yayi saboda aiki ya sunna.
To President, a ɗaya ɓangare ina aka kwana akan kokowa nan ta cin kofin na minista?
To zancen babba na minista, insha Allah duk mai rai 10 ga wata yana gani ne za a yi talantawa, kuma duk ɗan kokowa za su Allah za a gamu a yi ta. Eh, kowa ya kawo mutum biyu kamar kun gani haka za a yi ta. An shirya komi, ko jiya jiya ya kire ni ya ce komi ya haɗu. To a dai za a kenan cikin sati wanga mai kama sun shigowa 10 ga wata za a yi ta. Da mun ce mutane 17, a minista ce 10 ga wata za a yi ta. Gwamna da kanmu ya faɗa mana 10 ga wata za a yi ta. To kenan ɗan kokowa duk inda suke su shirya, za a gamu ta kuma ai kwambala. Allah ya ba mai rabo sa'a. Dan akwai mutane waɗanda ba su gane ba abubuwan da ya kokowa nan hilin Tawa, har barazana suka yi su aibo. Yanzu ana yi mai takobi barazana, mu da ya riƙe da takobi kuma mutum biyu, mu an riƙe da vice president na mai takobi kenan ga ladima kenan ba a yi mana barazana na ana daga hannu ana yankiya ana wani abu kubce.
To yanzu wani shiri kuka yi ma ita wannan kofi ta minista?
To insha Allah kaza abubuwa da na rabo wanda Allah ya ce zai ci wannan abu ko yanzu shi ne Allah zai bashi kuma ya ci shi. Mu zabuwa mun dokata abubuwa na ƙasa da Nijar, duk inda shi da Nijar ne, ba wani wuri na za ta yi da ita ba. Kukin minister ta Nijar ta kuma da Nijar ga zuwa cin ta. Kenan ina gaya ma Aibo da Abban Koko duka inda suke, takobi na ɗan ƙasa na wanda duk Allah ya bashi shi ai murna shi ta shi ya tafi. Amma abin da Aibo ya yi ba mu ji daɗi ne ba. Ka ɗauki hannu ka ce za ka yi kiya, wannan bai da kyau. Ba ka tuna da muna da takobi, kuma mu hadda galadima, kuma muna hadda yawan kayi, kuma muna hadda cikon shekara 50 na zabuwa Tawa.